Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Ahmad Nuhu Bamalli na daga cikin shahararrun sarakunan arewacin Najeriya da suka halarci bikin raya al'adun gargajiya da Sarkin Kaltungo Alhaji Dr. Sale Muhammad Umar ON yake shirya a kowace shekara. Alhaji Nuhu Bamalli ya iso garin Kaltungo ne da sanyin safiyar ranar Laraba, inda ya kasance babban bako yayin wannan gagarumin taro. Sarkin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli ya gabatar da jawabinsa ga dandazon taron jama'a kamar haka.
Da aka ce kuma na yi da Hausa, zan ƙoƙarta in summarizing abin da kusan kowa yana jin abin da na faɗa. Da farko za mu gode ma Allah da ya raya mu muka taho a ƙasar a neman afuwa ga al'umman wannan gari mai albarka. Kuma za mu ɗauki wannan dama mu gode ma ɗan uwanmu, amininmu, surukinmu, mai martaba Sarkin Kaltungo da ya gayyace mu mu zo wannan taro, wanda yake mun yi murna matuƙa da gaske, don albarkacin wannan taron shine mu zuwa mu jihar Gombe na farko, wanda yake muna alfahari da wannan taro wanda ya kawo mu wannan jiha. Haka zalika mun gode ma mutane saboda irin fitowa da suka yi suka tarbe mu, da kuma irin abin da muke gani tun da muka shigo, irin raye-raye na al'adu wanda ke tun daga hanya ma mun fara ganin abin da muke tunanin gani. To muna godiya ƙwarai da gaske guna irin wannan gagarumin taro da aka yi. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya burge mu shine batun maganan haɗin kai, wanda yake duk ƙabilun da suke wannan jiha kusan kowa yana nan. Kuma ga haɗin kai ta fuskan addini, babu wani bambanci ta addini ko na ƙabilanci. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da wurare daban-daban a ƙasar nan ya kamata su koya. To muna fatan alheri gare ku, musamman shi mai martaba sarki da dukkan al'umma na wannan ƙasa ta Kaltungo. Muna fatan yadda muka zo lafiya nan, muna fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma masu martaba sarakuna daga wurare daban-daban da suka taho nan, muna muku fatan alheri, kuma muna addu'a yadda muka zo gaba ɗayan mu haka duk mu taya dan uwanmu, aminin mu murna. Muna fatan Allah ya maishe da mu gidajenmu lafiya.
Shi ma mai masaukin baki, Sarkin Kaltungo Alhaji Dr. Sale Muhammad Umar ON, a jawabinsa na godiya ya bayyana cewa:
Babanmu Sarkin Zazzau, Royal Father na wannan hidima da muke a yau, muna cike da farin ciki da godiya da ka samu wannan halartar cultural display namu, wanda ke babu shakka shiga cikin tarihin mu na sosai har abada. Gaske da kama da shugabanci na chairmanship na wannan taro da aka yi, gagarumin taro na al'adunmu. Da babu shakka watakila jin daɗin wannan hidima da muka yi, ka diga ci chairman, chairman, chairman kenan ba iyaka, sai ka haƙuri, ba za ka sauka wannan mukamin na chairman. Da girma ɗan mu senator namu na jihar na Gombe South, saboda muna jin daɗin sa, kullum muna cikin sa, yana kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa a kowace shekara muka tabbata mun haɗu a nan mu sada zumunci, mu kuma ji daɗi, mu ƙarfafa zaman lafiya da yake gudana a nan masarautar namu na Kaltungo. Yadda aka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Allah kuma sake haɗa mu cikin ƙoshin lafiya a na baɗi mai zuwa. Kayan abinci ya tashi, muna kira ga manoman mu don Allah kar su ga kuɗi ya yawa da awo da ake zuwa sai da kawo gona duk gaba ɗaya, a zo kuma a koma awo wanda ba zai zama da sauƙi ba. To a sai da kaɗan daidai da za a samu biyan buƙata, sauran kuma ajiye su a cikin rumbu, ana ci kaɗan kaɗan har next harvesting season ɗin ya zo. Mun gode.
Da aka zo lafiya, Allah mai da kowa gida da.
Ire-iren wannan biki na samar da zaman lafiya da lumana da wanzuwan ci gaban al'umma a ko'ina a faɗin duniya. Ƙarshen rahoton kenan. Garin Kaltungo da ke jihar Gombe, arewa maso gabashin tarayyar Najeriya.